Ɓarnar da a zamanin gwamnatin shi, an yi ɓarnar da tun da gwamnatin Najeriya take ba a taɓa yin ɓarna a cikin gwamnati kamar yadda aka yi a zamanin gwamnatinsa ba. Duk da ni abin da muke alaƙanta abun, wani hadisi, na taɓa ganin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Azzambu shu'umun ala gairi fa'ilihi." Shi zunubi da kake ganin shi shu'umi ne akan wanda ba shi yake yi ba. Idan wani na zunubi ka aibanta shi, to kai ma in ba Allah ya kiyaye ka ba, sai Allah ya jarrabe ka da aikata wannan laifin. To kafin Janaral Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, mafi yawancin waɗanda suka zama shugaban ƙasa a baya yana ganin su duk ba su da gaskiya, ko ɓarayi ne, ko su suka kwashe tattalin arzikin ƙasa. To sai ya samu jarrabawa, sai aka yi ɓarnar da ba a taɓa yin irinta ba a cikin gwamnatin shi, domin a fili a jaridu aka bayyanar da akawun wajen 95 da Emefiele ya buɗe a ƙasashen duniya. Kaga wannan kenan. To sakamakon wa'innan abubuwan da ya faru, kaga daga nan aka fara. To da aka zo bayan ya gama shekara 4n farko, ai kuma da ya zo shekara 4 ta biyu zai ci gaba, ainihin kuma abin da suka raɗa mai suna Next Level. Kaga an bar wancan sunan kuma aka sake raɗa suna, sunan shi Next Level. To yanzu an gama Next Level. To da aka zo ita gwamnatin Tinubu, sai aka naɗa mata suna Muslim Muslim Ticket. In ba ku manta ba, ai a lokacin matar shi ita kuma in ta je kamfen cikin Kiristoci sai ta ce: "Ku kwantar da hankalinku, nan gaba za a yi Kiristan Kiristan ticket."